Gobara daga teku kashe ta sai lillahi. A halin yanzu ƙasar France ta ɗau wani rikici, ta ɗau zahi, ta ɗumama fiye da yadda mai zato yake tunani. Tuni dai 'yan Nijar suka fara cewa addu'o'insu ne suka fara kama shugaban ƙasar France Emmanuel Macron. 'Yan ƙasar France sun rikice, tuni suka fara cewa shugaban ƙasar France ya yi maza maza Macron ya yi maza maza ya yi murabus ko kuma ya ɗauki matakai wanda ya kamata ya ɗauka, samsam ba su tare da shi akan wannan tsari da ya shigo da shi cikin ƙasarsu. Ku ɗan saurara ku ji kaɗan abin da suke cewa.
Macron, c'est fini. Macron, c'est fini. On va l'achever. On veut pas de ce monde. On va se battre.
A 'yan kwanakin da suka gabata ne shi shugaban ƙasar na France Emmanuel Macron ya ruguza duk wasu tsare-tsare na ƙasar wanda ya tarar da su ko kuma wanda ake amfani da su a ƙasar, inda ya ruguza duk wasu tsare-tsare na ƙasar domin tafiyar da mulkin shi salin alin, biyo bayan yadda ya ga wasu daga cikin makarraban shi wanda suke tafiyar da mulkin ƙasar suna ƙoƙarin juya mishi baya kuma suna yi mishi sa'insa akan yadda yake tafiyar da mulkin, inda yake shiga hanji da kudundunan 'yan ƙasar France, inda kuma yake yin wasu wanda yake yin wasu al'amura wanda suka taka dokar kundin tsarin mulkin ƙasar. Tuni ya ruguje wannan kundi na ƙasar, inda yake ƙoƙarin naɗa wani sabon kundi a 30 ga wannan watan, inda ya ce za a yi sabon zaɓe kuma za a kada ƙuri'o'i lokacin da za a ƙirƙiri wasu sababbin dokoki wanda za a tafiyar da su akan mulkin ƙasar na France. Mu dai wannan abin babu abin da za mu ce, sai dai mu ce mun ji daɗin yadda wannan abin ya faru. Shi dai shugaban ƙasar na France yana da wasu aƙidu daban-daban wanda yake tafiyar da su, aƙidu na goya mai Yahudawa baya, duk da yawancin 'yan ƙasar ta France ba su da damar da za su fito su nuna adawa da wannan abun. Amma a halin yanzu sun yi taurin rai kuma sun dage akan cewa su fa ba su tare da shi akan wannan tsarin nashi. Kuma ya gaggawa dawo da duk wasu tsare-tsare da yake akwai na ƙasar France na tsohi. Suka ce ba su yarda da wannan sauƙi sababbin wannan tsohohin dokokin da ya yi a ƙasar tasu ba. Suka ce kuma a shirye suke su gudanar da zanga-zanga na tsawon lokaci matuƙar bai saurare su akan wannan aniya tasu ba. Kuma a shirye suke su ɗauki duk wani mataki wanda zai kawo cikas a tafiyar da mulkin nashi. Babban abin farin ciki dai, halin yanzu shi kan shi shugaban ƙasar na France Emmanuel Macron hankalin shi a rikice yake. A halin yanzu hankalin shi ya koma yadda zai tafiyar da tsarin mulkin ƙasar kuma yadda zai shanyo kan al'amarin wannan. Duk da yadda yake ta shiga hanji da kudundunan 'yan ƙasar ta jamhuriyar Nijar, inda yake wasu abubuwa wanda samsam ba su kamata ba, inda kuma abubuwa ne na sarare wanda duk duniya ta shaida akan makircin wannan ƙasar ta Yahudawa, wato ta France. Yawancin 'yan ƙasar ta France, yawancinsu akwai mutanen kirki a cikin ƙasar, sai dai kuma wasu daga cikin 'yan ƙasar ko kuma wasu daga cikin gwamnatocin da suke riƙe da wannan ƙasar su ne suke da wasu mummunan aƙidu wanda suke mayar da ƙasar baya kuma suke ta matuƙar zalunta wasu ƙasashe wanda ba su ji ba su gani ba. Ita dai wannan ƙasar a 'yan kwanakin da suka gabata ma an kama ta da laifin taimaka ma ƙasar Isra'ila da wasu manya-manyan makamai wanda take yaƙar bayan Allah a cikin ƙasar Palestine, inda take yaƙar musulman Allah. Sai dai kuma biyo bayan hakan ƙasar ta France ta fito ta daddasa tutoci na Palestine a cikin ƙasar ta inda take nuna goyon baya. Sai dai kuma tuni mutane suka ce wannan borin kunya ne, biyo bayan an gane su akan yadda suke tafiyar da al'amari, inda suke taimakon Yahudawa kuma suke ci gaba da kunna wutar masifa a cikin yaƙin wannan da ake na Isra'ila da kuma Palestine. To mu dai wannan babban abun farin ciki ne, duk abin da zai sanya ƙasar Faransa a cikin matsala mu muna farin ciki da shi, duk da mu musulmai ne, amma wannan abu ne wanda mu muna jin daɗin shi, domin su shugabannin ƙasar ta France shugabanni ne wanda suke hura wuta ta masifa da azaba a cikin ƙasashen mu na Afirka, musamman ma ƙasar da ita France kin ta yi marinan mulkin mallaka, wanda ta yi ma mulkin mallaka. Kuma a halin yanzu ƙasashen tuni sun nuna ba su son ta alaƙa tsakanin su, suka kori ƙasar ta France daga cikin ƙasashen su. Sai dai kuma hakan ya sanya su shugabannin na ƙasar suka koma daga gefe suke kitsa wasu munahuce munahuce, wanda a baya bayan na ita ƙasar ta France ta shirya wani babban munahuci tsakanin ƙasar Nijar da kuma ƙasar Benin wanda suke maƙwabtaka, inda take ƙoƙarin kunna wutar gaba tsakanin 'yan ƙasashen guda biyu da kuma gwamnatocin ƙasar. Sai dai shugabannin ƙasashen guda na biyu suna ƙoƙarin samun maslaha ta hanyar diplomasiya, inda za su warware duk wannan rikicin kuma abubuwa za su ci gaba da tafiya yanda aka saba. Kuma insha Allahu su wannan mutane Yahudawa ba za su yi nasara akan wannan ƙuduri da aniya tasu ba. Wannan zanga-zanga a yau Alhamis ma an yi ta, 13 ga wannan wata kenan, kuma ana kyautata zaton za a ci gaba da yin ta sai illa ma sha Allah, matuƙar shi shugaban na France bai saurari wannan koke da 'yan ƙasar shi suka zo mai da shi ba. Sanin kowa ne a ƙasashen Europe zanga-zanga abu ne mai matuƙar haɗari, kuma abu ne wanda yake kawo koma da baya, domin duk wasu ɗalibai da kuma wasu kamfanonuwa da wasu ma'aikatu ana dakatar da su.
Domin wannan zanga-zangar ana iya ƙone-ƙone kuma ana yin abubuwan da ba su kamata ba. Haka zalika ita gwamnati a ɓangaren ta tana ɗaukan matakai da dama, inda take diba wasu ginshiƙai na tafiyar na zanga-zanga, inda take kama su take kullewa. Amma duk da hakan da take faruwa, 'yan ƙasar ba su ji tsoron hutawa su yi wannan zanga-zanga ba. Domin mahimmancin abin, matuƙar aka ce a halin yanzu ita ƙasar ta France ta sauke wannan dokoki nata wanda take amfani da su, to tabbas ba makawa za a ƙirƙiri wasu sababbi ne, kuma in aka ƙirƙiri wasu sababbi za a yi canje-canje da sauye-sauye wanda zai ba masu shugabannin masu mulki a halin yanzu damar yin wasu abubuwan da bai kamata ba, wasu abubuwa da suka sha bambam da rayuwa da zamantakewar 'yan ƙasar ta France. Kuma shi kan shi shugaban ƙasar na France yana fuskantar barazana daga 'yan adawa na cikin ƙasar lokacin da aka gudanar da zaɓe a lokutan da ya gabata. Shi kan shi shugaban ƙasar na France na halin yanzu da ƙyar ya sha a hannun 'yar adawar shi. Muna fata Allah Ubangiji ya sanya wannan abu ya zamo sanadiyyar durƙushewar su shugabannin Yahudawan wannan da kuma wannan aniya tasu wadda suke yi na zaluntar ƙasashen musulmai da kuma ƙasashen bayan Allah na Afirka wanda ba su ji ba su gani ba. So alhamdulillah, duk da haka dai ita kanta ƙasar Rusiya bata ƙyale ƙasar France ba. Akwai takun saƙa da yake ta tasowa tsakanin ƙasashen guda biyu, sai dai ana yin shi ne cikin ɓoye, amma a halin yanzu abin ya ɗan ƙara ta'azzara, abubuwan sun fara bayyana a fili. Wannan labarin yana zuwa muku ne daga tashar ku ta Zandar TV Cats. Mai kallo da saurare, idan ba a danna subscribe ba, a taimaka a danna subscribe domin ba mu ƙarfin gwiwa da kuma ƙara ba mu ƙwazo ta yadda za mu ci gaba da samo muku abubuwan da suke wakana a cikin ƙasashenmu da ma sauran wasu ƙasashen wanda suke da alaƙa da ƙasarmu Nijar. Ni mai gabatar da wannan labarin Muhammad Kabir nake cewa a huta lafiya, sai mun sake haɗewa da ku a wani sabon bidiyon. Kuma muna godiya da irin gudunmawar da kuke ba mu ta commentaire da kuma like da wasu abubuwan makamantan.